Na rasa me yake faruwa da ni. Kwata-kwata kaman bani da sa'a. Yanzu karo na biyu kenan ina sha da ƙyar. Anya burina zai cika kuwa?
Kin gana nan, ki kwantar da hankalinki. Dukkan abubuwan da yake faruwa na alamun nasara ne. Insha Allahu za ki samu mai kuɗin da zai aure ki.
Amma sai yaushe kenan anti? Me yasa masu kuɗin gaskiya ba sa zuwa neman aure na? Me na rasa?
Tarbiyya. Sa'aratu.
Na'am kaka.
Duk kyan mace idan ta rasa tarbiyya ta yi asara. Ki kasance mai tarbiyya, mai kamun kai, kuma wanda babu kwaɗayi. Don haka shine zai taimaka ma rayuwanki.
Kaka na fahimta.
Anta Hauwa, anya ba za mu gyara wa tsohuwan nan zama a gidan nan ba kuwa?
Bacca tukun, tara ta nake yi, zan yi maganinta. To Allah na tuba, akwai mara tarbiyyar da ta wuce tsohuwar 'yar tuwo-tuwo ne?
A kama sana'a mata, macen da ba ta da sana'a aurace.
Diana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa. A da Allah ka bari. Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu, yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.